Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin kundin marubuta wanda ni Sani Sarki Uban Zuga nake gabatar muku. Idan ba ku manta ba, har yanzu muna cikin littafin Birnin Azzalumai na Abdulaziz Sani Madakin Gini, kai tsaye daga gidan TV AMD TV Hausa. A satin da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen littafi na ɗaya, yau kuma za mu ɗora daga kan littafi na biyu da yardar Allah. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon fito da littafin nan a kan lokaci. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da jin haka sai Lasmir ta miƙe da sauri ta shiga cikin gidan, shi kuwa tsohon Husam sai ya zauna dab da jarumi Zaunal. Duk su biyun sai suka yi shiru har izuwa tsawon wani lokaci na 'yan ɗaƙiƙu. Daga can sai jarumi Zaunal ya yi gyaran murya ya ce, "Ya kai Abban Lasmir, ina son na yi maka wata tambaya idan har ba za ka damu ba." Husam ya numfasa ya ce, "Faɗi tambayarka kowace iri ce, ya kai ɗana, domin tambaya ita ce tafarkin neman ilimi." Jarumi Zaunal ya ce, "Wai shin menene ya sa Sarki Baskar ya raba ku da mahaifiyar Lasmir?" Sa'ad da tsohon Husam ya ji wannan tambaya sai ya shiru kamar ba zai ce komai ba, kuma nan take idanunsa suka kaɗa suka ciko da ruwan ƙwalla. Daga can sai ya dubi Zaunal ya ce, "Yaro, ka yi mini tambayar labari mai tsawo, amma zan yi ƙoƙari na gajarce maka shi. Asalin Sarki Baskar abokina ne kuma aminina wanda muka taso tare tun muna yara ƙanana. Mahaifinsa da mahaifina ma haka suka taso aminan juna. Mahaifina ne sarkin birnin azzalumai, shi kuma mahaifinsa shine sarkin yaƙi. Tun iyaye da kakanninmu tsawon shekaru da dama ake rayuwa ta zalunci a wannan birni namu, ya zama na cewa sarakuna ba sa adalci ga talakawansu. Masu arziki da masu ƙarfin jarumtaka kaɗai ke iya kare kansu daga harin masu ƙarfi, barayi da mazalinta. Abin ya zamo tamkar al'adar mutanen wannan birni namu, a gaban mutane za a yi wa mutum ƙwacen dukiyarsa ko matarsa, babu wanda zai taimake ka ko ya yi yunƙurin ya hana. Sai idan mutum ya yi sa'a ne ma zai tsira da rayuwarsa. Mutanen wannan ƙasa tamu sun kasance ba su da alƙawari, amana da gaskiya, don haka duk yadda kake da mutum zai iya cin amanarka ya cutar da kai. Haka ce ta sa kowa bai yarda da kowa ba, sarki bai yarda da fadawansa ba, hadimansa da dakarunsa, haka zalika miji bai yarda da matarsa ba, kai hatta tsakanin bayi da iyayen gijinsu babu yarda da amana. Amma wani babban abin mamaki sai gashi ni da Sarki Baskar babu wannan rashin yarda tun daga ƙuruciyarmu har izuwa lokacin da muka gaji iyayenmu. Lokacin da na zamo sarki, shi kuma ya zamo sarkin yaƙi na, sai da kowannen mu ya shekara 5 akan mulkinsa ba tare da mun yi aure ba. Haka ya samo asali ne da tsoron irin matan da za mu aura don gudun kada a haɗa baki da su a ci amanar mu. Sau uku 'yan majalisar ƙasar suna zaman taro akan ya zama wajibi mu nemo matan da za mu aura domin mu samu magada, in ba haka ba kuwa sai dai mu yi murabus akan mukamanmu. Nan take majalisar ta yanke hukuncin cewa ta ba mu watanni 3 kacal mu nemo matan aure, in ba haka ba kuwa mu ajiye makamanmu da hannunmu. Lokacin da muka ji wannan hukunci da majalisa ta yanke, sai hankalinmu ya dugunzuma ainun. Muka rasa abin da ke mana daɗi, sai da muka shafa sa'a 3 muna nazari da tunanin inda za mu je mu nemo matan aure. A ƙarshe dai muka yanke shawarar cewa za mu tafi zuwa wata nahiyar ta daban inda ba su da al'ada ta zalunci da rashin amana, mu samo matan aure, mu dawo kafin cikar wa'adin da aka ɗibar mana, wato wata 3 ya cika. Ba tare da ɓata lokaci ba sai muka sanar da majalisa hukuncin da muka yanke wa kanmu. Ko da jin haka sai 'yan majalisa suka kamu da tsananin farin ciki, nan take aka shirya mana guzuri muka hau ingarman dawakai, aka yi mana rakiya har izuwa ƙarshen gari. A wannan lokaci kusan gaba ɗayan mutanen gari ne suka yi mana wannan rakiya, maza da mata, yara da manya, 'yan mata da zawarawa kuwa kuka suka rinƙa yi, saboda babu wacce ta zama gwana a gare mu, bare mu yi maganar aure da ita a matsayin matar aure. Bisa tarihin wannan masarauta tamu ba a taɓa samun masu mulkin da suka auro baran mace daga wani gari ba ko daga wata nahiyar. Don haka ni da sarkin yaƙi Baskar mun zo da sabuwar al'ada ne, haka dai muka yi bankwana da jama'a, muka sakarwa dawakanmu linzamai, muka nausa cikin daji.
Abunka da zaratan jarumai waɗanda suke takama da saudakantaka, iya yaƙi da ƙarfin sihiri da tsafi. Kai tsaye muka rinka kutsawa cikin dazuzzuka iri-iri ba tare da shakkar wata halitta mai rai ba, sai da muka shafa kwanaki 11 muna keta dazuzzuka ba tare da mun riski wani gari ba, kuma duk sa'ad da muka haɗu da mugun abu, walau mugayen dabbobin daji ko wasu gawultattun 'yan fashi ko mugayen aljanu, farar ɗaya muke tarwatsa su, mu kashe na kashewa, masu gudu kuwa su tsere. Mahaifin Baskar ne ya koyar da mu yaƙi tun muna ƙuruciyarmu kawo izuwa girmanmu. Tsafi kuwa mahaifina ne ya horar da mu, ni da Baskar ba mu taɓa yin cacar baki ba, bare mu jarraba jarumtakar mu akan juna. Kai, saboda tsananin ƙauna da san juna, ɗayan mu a shirye yake ya sallama rayuwarsa don kare ta ɗan uwansa. A duk lokacin da wani mugun abu ya tunkaro mu, kowa a cikin birnin azzaluman yana mamakin irin amanar da ke tsakaninmu gami da ƙaunar juna, alhalin muna rayuwa a garin da kowa bai yarda da kowa ba. Komai yawan dukiya idan muka same ta, burin ɗayanmu ya bar wa ɗayan. Duk tsananin haɗarin wuri idan muka zo za mu shige shi sai ka ga gardama ta ƙarke. Kowannenmu na cewa shi zai fara shiga don kare lafiyar ɗan uwansa da rayuwarsa. Bisa wannan dalili ne labarin amanar mu da abotarmu ta baza ko'ina a nahiyar tamu, ya zama na cewa babu inda labarinmu bai kai ba. Nahiyar da muka tinkara ba mu santa ba kuma ba mu taɓa zuwanta ba, don haka a lokacin da muka fara shiga dazuzzukan nahiyar sai muka kamu da matuƙar mamaki game da farin ciki bisa tsintar kanmu a cikin dazuzzuka masu irin yanayi da ba mu saba gani ba. Tabbas waɗannan dazuzzukan sun fita daban da irin dazuzzukan da ke nahiyar mu saboda tarin arzikin da ke cikinsu na tarin dabbobin daji kala-kala, gami da manyan bishiyoyi da ƙoramai da tsirrai masu yawan gaske. Tun a farkon shigar mu nahiyar muka tsaya cak muna kallon irin tarin ni'imar da ke cikin dajin, muna mamaki da murna. A wannan lokaci ne Sarki Baskar ya dube ni ya ce,
Ya kai abokina, ka yi sani cewa tabbas ba za a rasa mafarauta ba a cikin wannan dajin daga nahiyoyi daban-daban saboda tarin wannan ni'ima da ke cikinsa. Ni kaina da ban kasance ba, sai na ji ina sha'awar a ce na zauna a wannan wuri iya tsawon rayuwata.
Ko da na ji wannan batu sai na tuntsere da dariya, sannan na ce, ai komai daɗin da ke a nan bai kai gari ba, ni a matsayina na sarki mai mulkin mutane, ya za a yi na ji daɗin mulkar dabbobi da aljanu? Da jin haka sai shi ma ya bushe da dariya ya ce,
Tabbas ka yi tunani mafi kyau ya shugabana.
A wannan lokaci da muke yin wannan hira, rana ta faɗi, magariba ta doso kai, don haka sai sarkin yaƙi Baskare dube ni ya ce,
Ya shugabana, ina ganin cewa zai fi kyau biya da zango a cikin wannan daji mu kwana a nan, saboda akwai alamun cewa dare mai duhu za a yi tunda babu alamun hasken farin wata. In ya so da safe sai mu ci gaba da tafiyar mu.
Ko da jin wannan shawara sai na yi na'am da ita, na dube shi na ce, to ai sai mu ɗan ƙara gaba domin mu nemi wurin da ya dace mu yada zangon ba tare da wata gardama ba. Sarki Baskar ya amince da wannan shawara da na kawo, nan take muka ƙara gaba muna tafiya a hankali, dawakan muna sassarfa tamkar ba sa son mu yi sauri. Tafiyar da muka yi bata wuce ta daƙiƙa 460 ba, sai kawai muka hango ta bukka a tsakiyar dokar daji. Ko da hango wannan bukka sai muka jalin zamun dawakanmu muka tsaya cak, muka ƙura wannan bukka idanu har izuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Sannan Baskar ya dube ni ya ce,
Waccan barkar ta wani mafaraucin ce ko kuma dai gawurtacce mai ji da kansa? Dubi yadda ya bar bukkar tasa a buɗe ko rufe ta bai ba, kuma ga alama babu wata halitta da ta yi yunƙurin shiga. Duk yadda aka yi mashahurin matsafi ne.
Ko da jin wannan tambaya sai na yi dariya na ce, ai kuwa wannan mafarauci ya gamu da gamansa, mu shiga cikin bukkar tasa mu yi abin da muka so. Sarki yaƙi Baskar ya yi murmushi ya ce,
An gama ya shugabana.
Nan take muka durfafi wannan bukka kai tsaye ba tare da shakkar komai ba. Kafin mu samu nasarar shiga cikin wannan bukkar sai da muka yi baƙin gumurzu da waɗansu baƙaƙen aljanu, har kowannen mu ya samu ɗan rauni a jikinsa. Ni akan damtsan hannuna na dama shugaban aljanin ya yanke ni da farcen hannunsa, take wurin ya dare, jini ya tsartuwa. Cikin fushi na fille masa kai, shi kuwa Baskar akan cinyarsa ta hagu aka sare shi, ya kurma ihu sakamakon zafin da ya ji. Hakan ne ya fusata mu, muka ragargaje aljanun nan. A cikin daƙiƙu kaɗan sai ƙasusuwansu muka zube a gaban bukkar. Nan take kuma muka shige cikin bukkar, da shigar mu muka iska dukiya ta dinare mai yawa tsibi-tsibi, kuma muka ga lafiyayyen abinci da gasasshen nama mai ɗumi, ga dukkan alamu ma ba a daɗe da gasa naman ba.
Nan dai muka zauna muka fara ɗinke raunukan jikinmu, muka shafa magani, sannan muka afka wannan abinci muka cinye komai, hatta ƙashin naman sai da muka tsotse. Bayan mun gama kimtsawa sai muka kishingiɗa muna hutawa, tamkar a cikin gidan sarautar mu muke ba tare da shakka ko tsoron komai ba. Abinka da waɗanda suka sha doguwar tafiya, sannan muna ɗauke da matuƙar gajiya, sai nan da nan barci ya sace mu. Kawai sai muka ji kamar a mafarki an daka mana tsawa mai matuƙar firgitarwa, tamkar saukar aradu. A firgice muka farka muna masu miƙewa zaune zumbur, ko da muka yi arba da wanda ke tsaye a gabanmu a ƙofar bukkar sai muka ƙame tamkar gumaka. Ba komai ba ne ya sa muka faɗa cikin wannan hali ba face tsananin mamaki gami da ɗimaucewa, ba wai tsoro ba. Wata tsaleliyar budurwa ce ta gaban kwatance, wacce za a iya kiranta da sunan shugabar kyawawan matan duniya, a tsaye a gabanmu, fuskar ta a murtuke har tana gatsine saboda tsananin fushi. Tana sanye da riga da wando na fatar damusa matsatsu waɗanda suka tona asirin kyawun surar jikinta, surar da babu wani lafiyayyen namiji da zai yi arba da ita ba tare da ya ɗimauce ba. Tana riƙe da wani baka na musamman mai matuƙar kyau da tsadar gaske, ko a sarakai ba kowa ke da mallakin irinsa ba. A gadon bayanta kuwa ta goya jakar kibbau, aƙalla za a iya samun kibiyoyi 100 a cikin jakar. A kwiɓin cinyarta ta hagu wata zabgegiyar takobi ce a ɗaure, wadda kufanta ma da zinare aka yi shi.
Ho ho ho, idan mai kyau ya ado da abu mai kyau sai kaga kyawu ya ƙura kansa.
Duk da irin tsananin jarumtakar mu da rashin tsoronmu, sai da muka ɗan firgita saboda kwaljinin wannan kyakkyawar jaruma da kuma irin ƙirarta ta manyan sadaukai. Mun sha haɗuwa da zaratan mazaje waɗanda suka fita kwaljini da ƙirar sadaukantaka, amma ba su razana mu ba kamar ita. Cikin kakkausar murya, duk da cewa akwai zaƙi a cikinta tamkar zuma, ta dube mu ta ce,
Suwaye ku, menene takamar ku? Za ku zo ku kashe masu gadin bukkata, kuma ku cinye min abinci na don samun guri da raini har ma ku kama yin bacci? Na rantse da darajar tsofaffi na yau sai kun raina kanku. Sai kun yi ladamar yin gangancin da kuka aikata.
Ko da jin wannan batu sai ni da Baskar muka dubi junanmu, sannan muka bushe da dariyar mugunta a lokaci guda. Ko ƙala bata ce mana ba, sai kawai ta zuba mana ido tana kallon mu gami da sauraron abin da za mu yi. Kawai sai na miƙe tsaye na dube ta na ce, ni suna na Husam, mai mulkin birnin azzalumai, wannan kuma sunansa Baskar, kuma shine sarkin yaƙi na. Ya ke wannan mafarauciya, ki sani cewa shi sarki a duk inda yake yana da ikon taɓa dukiyar kowa. Don haka sai ki godiya bisa amfanin da na yi da bukkarki da abincinki, kuma ki nemi gafara ta bisa ɗaga muryarki a gare mu kafin fushi na ya tabbata a gare ki. Ki sani cewa idan kika yi ladabi da biyayya, zan biya ki da dukiya ninki dubun wacce kike da ita a cikin wannan bukka. Kafin na gama faɗin abin da ke bakina, tuni kyakkyawar budurwar ta numfashina tana mai daka mini tsawa a karo na biyu.
Kar ku dame ni da surutun banza. Idan kun cika mazaje to ku fito ku kare kanku.
Tana gama faɗin haka sai ta zara takobinta ta ya fito mu da hannu. Har na yunkura zan fara fitowa sai Baskar ya sha gabana ya tare ni da hannunsa ya ce,
Hama ya shugabana, ai sai ta gama da yaronka sannan za ka sa hannu.
Yana gama faɗin hakan sai shi ma ya zara takobinsa ya tunkari budurwar, ya nufe ta gadan-gadan da dukkan ƙarfinsa, ya kai mata wawan sara. Cikin baƙin zafin nama ta kauce wa saran takobin ta shafci ƙasa, kafin ya yi wani yunƙurin ta make shi da ƙafarta ya kife ƙasa sumamme. Saboda tsananin kaɗuwa da mamaki sai na kasa motsawa. Ban taɓa ganin mace mai zafin nama da ƙarfin duka ba kamar ta ba. Lokacin da jaruma Zamirat ta make sarkin yaƙi Baskar ya kife ƙasa sumamme, ya zama na cewa an fara kallon kallo tsakanina da ita. Cikin zafin nama na miƙe tsaye zumbur ina mai gyara tsayuwa. Na fito daga cikin bukkar ina mai taku sawu a hankali cikin sanda tamkar ɓarawo na neman sa'a. Sai da na samu tazara aƙalla taku 10 tsakanina da jaruma Zamirat, sannan na tsaya cak na fuskance ta sosai. Ko da ganin haka sai Zamirat ta yi mini ɗan guntun murmushi ta ce a ranta,
Ga dukkan alamu wannan sarkin zai fi sarkin yakinsa ƙarfi, don haka bari mu zuba mu gani, don sai an gwada akan san na ƙwarai.
A nan za mu dakata, sai kuma idan mai kowa mai komai ya kai mu lokaci na gaba da yardar Allah, inda za ku ji mu tafa da ci gaban littafin Birnin Azzalumai na Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ni Sani Sarki Uban Zuga nake muku sallamar alkhairi. Allah ya sake sada mu da ku a lokaci na gaba cikin hukuncin Allah. Ku ci gaba da kasancewa da gidan TV AMD TV Hausa. AMD TV Hausa ta ku.